Ni sunana Yusuf Ibrahim Lifidin Kano. Tarihin rayuwata, farko dai na yi firamare a gidan Makama. Na biyu, na yi sakandare junior da senior a Gwale GSS. Na uku, na yi diploma a Polytechnic. Wannan shi ne tarihi iya nan na tsaya.
To ranka ya daɗe, ga ka a cikin shirin Daga Masarautu na wannan gidan talabijin ta Hausa TV. Ya za ka bayyana wa su masu kallon mu asalin ita mecece sarautar nan taka ta Lifidin Kano?
Wato sarauta, ita sarautar Lifidi, in aka ce sarautar Lifidi, sarauta ce wacce take buƙatar jajirtacce kamar amintaccen sarki kenan. Saboda ita sarautar ita ce a matsayin kamar dakaru na kare sarki wajen hawa. Don haka ma yanayin da ya kamata, yanayin yanda ake kayansu, ake yin sa da auduga da kuma bargo, saboda wani abu ne wanda ake so, wanda ba a so kibiya ta ratsa shi. Tun zamanin baya ana yaƙi. To wannan shi ne a cikin ɗan taƙaitacce.
Ok, yanzu misali kayan da Lifidi suke sawa, za ka ga da ƙarafuna da su da wani rawani da shuni da sauransu. Wa'innan abubuwan dukansu kibiya ko kuma abun nan ba sa ratsa su?
A'a, yanzu ne da zamani ya zo suke amfani ake sa shuni da irin wannan. Amma ko a zamanin da a al'adance sarauta ta Lifidi ba ta buƙatar sa mata shuni. Yanda ake yin sa, ana yin sa da kwalkwali ne na kumbo, shi ake sawa a ka ko don wajen harbi da shauransu da wasu abubuwa. To amma zamani da yanzu ya zo mana da shi, kowane irin yanayi mutane shine suka fara irin wannan shigar saboda zamani. Amma dai magana ta gaskiya, ko tun a ɗan tarihin baya da muka gani iyayenmu suna yi, za ki ga duk yanayin shigar huluna suke sawa na kwalkwali na kumbo, wanda ko da wani abu ne ya taso haka, za ki ga ba zai ratsa su ba ko ya fasa shi. Wannan shi ne.
Ranka ya daɗe, ita wannan sarauta ta Lifidin Kano, ka gaje ta ne ko kuma cancantar ka ce ta sa aka baka ita?
Eh, ni gadatta ne a wurin mahaifina. Mahaifina ya yi, ni ma kuma Allah ya kawo Sarki Sunusi ya dawo mun da abota.
Masha Allah. To Allah ya dafa, Allah ya kama.
Amin ya Allah. Amin ya. Mu abin da muke amfani da shi bai wuce gashin jimina, ana cewa da babbar riga haka da beguwa 'yar ciki. Wani zubin kuma ana sa safa saboda ita ma tana da kauri, saboda ita ma akwai auduga a cikinta da kuma rufi da ake mata na ciki da waje. Shine, amma ba ma amfani da shuni mu 'yan Lifidi.
Ita wannan sarautar ta Lifidin Kano, za ka ga yawanci tana ɗauke da tarin matasa a cikinta. To ya za a bayyana mana me yasa matasa suke da sha'awar?
Saboda abu ne mai ban sha'awa. Kuma abu na biyu, duk wanda kika gani a cikinta jajirtacce ne. Don haka ya zamana matasa suke masifar santa. Magana ta gaskiya, in mutum ya tsufa haka ba zai iya yin wanda ya kamata ba, tunda abu ne wanda yawanci su suke kare sarki da shauransu, kuma kome sarki yake buƙata su za a yi wa umarni. Saboda haka shine dole kin ga matasa su ringa sai muka zo za ki ga sarki ya taho. Daga mu sai sarki.
Ok, ku ne a gaban.
Mu ne a gabansa. Don ko buƙata.
Kuma in kuka taho fa sai an buɗa ko da an cunkushe hanya.
Dole sai an buɗa. To ai ko hanya yake buƙata mu zai sa a buɗa mana ita.
Gaskiya ne.
To shine kin ga wannan.
To da ƙarfin ku kuke tahowa.
Yauwa. Dawakan ma za ki ga ba na kowa ba ne. Za ki ga su sun fita daban. Dan a yanayin tafiyarsu da hawansu ma za ki ga ba ɗaya suke da mutane. Wannan shi ne. Shi yasa za ki ga matasa suke masifar ba abin da suke sha'awa in ba shi ba.
Gaskiya ne. To ranka ya daɗe, tsawon shekara nawa ko kuma watanni nawa ko kuma wane lokaci ka ɗauka kana riƙe da wannan muƙami?
Wannan sarauta yau shekara ta ɗaya. Amma dai na kai shekara 25 ina sarauta. Farko dai na fara mataki da turaki. Mun turakin Lifidi, ita ma kuma babana ya yi ta. Daga baya kuma aka zo Allah ya yi babana ya rasu aka yi min ciroma. Kuma har Allah ya dawo da wannan sarkin, ya dawo da sarautu.
Zuwa yanzu wani irin kamar ɗan ci gaba ko kuma abubuwan nasarori kake ganin ka samar wa su kansu mabiyanka?
Gaskiya alhamdulillah, na farko na samo musu ci gaba da yawa wajen yanayin tsaftace abu da gyararraki wanda muka kawo su da yawa kan abu wanda wasu abubuwan dole ba zai yi mu faɗe su gaba ɗaya ba. Wannan shi ne.
Akwai wani ƙalubale da kake ganin 'yan lafidi suna fuskanta wanda ya kamata a ce mahukunta sun shigo ciki domin ƙara inganta, duba da irin tasirin ku wajen ba da kariya ga shi kansa mai martaba?
Ƙalubale bai wuce guda ɗaya ba. Shi ne matakin da muka ɗauka na tsaftace abu. Saboda saɓanin ba zai ka saki abu inda rikito. Dole yana buƙatar duk wanda zai sa ka san waye shi, ka san daga ina yake, ka san waye yake masa garanto, waye babansa. Yanda ko da wani abu zai zo ba fata ake ba, ka san inda za ka nemo shi. Wannan shi ne.
Ok, mutum ba wai sai yana da gadon sarauta ba. Zai iya zuwa in dai an bi diddigi, an bi abin da ya kamata.
Gaskiya ne. Ai soyayya ce ta kawo shi. Eh, soyayya ce ta kawo shi. Ko da bai gada ba, in yana da sha'awa, yakan bi zai iya zuwa da garanto a bi diddigin daga ina ya zo, waye babansa. Saboda haka in ya cancanta, mutumin kirki ne, bai da wata matsala, za a ɗauka a bashi ya dinga sawa.
Masha Allah.
Wannan shi ne.
To ranka ya daɗe, a matsayinka na wanda ka ɗau tsawon shekaru kana cikin wannan harka ta sarauta, tunda an gaje ta ne tun daga zamanin iyaye da kakanni. Ya kake ganin bambancin sarauta a zamanin da da kuma wannan zamanin da muke ciki?
Gaskiya ki gani zamanin da, yawanci sarakunan da sun samu kansu a wani hali kafin zamanin Turawa. Na su suke yin doka da hukunci komai da komai. Saboda haka a wannan lokaci mutane gari suna musu biyayya 100%, kuma suna jin tsoron sarakuna. Saɓanin yanzu wasu abubuwa da zamani ya zo mana, gaskiya wasu abubuwan sun ragu. So amma kuma yanzu ma zamani shi kuma ya zo da canje-canje da yawa wanda Allah ya kawo shi na ci gaba da wasu abubuwa, shi ma zamani ya zo da shi yanzu. Wannan shi ne.
To me kake ganin amma, ranka ya daɗe, ya haifar da wannan abu? Tunda kamar yadda ka faɗa, a zamanin da mai unguwa ma za ka ga ko da mai unguwa wani ya yi laifi a unguwarsa, a ce za a kai ka ƙara gun mai unguwa. To fa hankali ya tashi, za ka iya daidaita komai kafin ma ka bari a kai ka wurin mai unguwa. Saɓanin yanzu, kake ganin za a magance?
Abin da ya haifar da haka, magana ta gaskiya, abu ne wanda bai wuce kin ga a da kamar misali kotuna da shauransu ai duk suna ƙarƙashin sarakuna. Su suke hukunci da abubuwa da ya faru. So kuma a yanzu aka zo zamanin Turawa aka rage musu wannan abubuwa, tun daga nan abin ya fara samun matsaloli. So amma cikin yardar Ubangiji kuma har yanzu dai mutane suna biyayya, amma ba kamar a baya ba.
To a matsayin ku na iyaye kuma jagororin al'umma wanda kuke kun fi kusanci da al'umma, duk da masarautun gargajiya sun fi yawancin masu riƙe da mulki haka kusanci ga talakawa. Yaya kuke gani ko kuma wace shawara za ku bayar don ganin an dawo da masarautunmu ƙima da darajarsu a cikin al'umma?
Gaskiya ne. Shawarwari da za mu bayar bai wuce dai na mu ba wa shuwagabanni ba, 'yan siyasa. Akwai abubuwan da dole su ya kamata sun san abubuwan duk hakkin da ya kamata a dawo da sarakuna su. Aka dawo musu da ko don saboda matsaloli ma na wannan insecurity ɗin da ake fama da shi. Da akwai abubuwan da in an ba kamar sarakuna su, su kuma suka ba masu unguwanninsu da dagatansu, za ki ga duk wasu abubuwa ba za su ringa faruwa ba. Saɓanin yanzu. Yawanci mutum zai zo ya zauna a unguwa, za ki ga ba lallai mai unguwarsu ya san lokacin da ya zo, sai wani abu ya taso. Saɓanin da kin ga ba a isa ayi haka ba.
Duk wanda zai zo, ko baƙo ne zai zo a gida, za ki ga sai mai unguwa ya sani. An yi baƙo kaza, zai yi kwana kaza. To amma yanzu duk irin wannan abubuwan an bar su. Kuma koyi ga masu unguwanni, za ki ga da a yanda na sani masu unguwanni kowa sai ya zaga unguwarsa da asuba. In ya je akwai inda za su haɗu da ɗaya mai unguwarsa. A nan za su yi musabaha ya juyo. Kowa in ya je bakin boda zai haɗu da wani wancan mai unguwa. Za su gaisa. To irin wannan rana in baka gan shi ba, kakan kawo ƙorafi ofishin wakilinka ko hakimi, wane za a tuntuɓa lafiya. To irin wannan abubuwan duk suna gano matsaloli da in wani abu ne kin ga duk a wannan lokacin ana saurin su. Wannan shi ne.
Akwai matsaloli da ake fuskanta na rashin tsaro, ƙwace, menene da menene, wanda kuma ake ta'allaka su akwai hawan angwanci kenan, wanda mafi yawanci akasari musamman a unguwanninmu na cikin gari idan aka yi yakan rikide ya zama rikici da makamai a yi ƙwace da sauransu. To ranka ya daɗe, me kuke ganin wace hanya za a bi don ganin an kawar da wannan?
Gaskiya wannan abubuwan mafi yawanci abin da ya kawo mana su da zaman banza, rashin aikin yi. Duk yawanci inda sana'o'i da abubuwa za ki ga ba za a ringa samun irin wannan abubuwan ba. Saboda magana ta gaskiya yanzu aikin yi ya yi ƙaranci. Shi ne kuma yawanci yana ɗan damun. Da ana ganin kamar ma yara ba sa yin karatu suna yi. To magana ta gaskiya za ki ga yanzu duk talaucin gida za ki ga yaro yana karatu. Ko su yaran nan da suke wannan abubuwan duk yawanci in za ki gani, za ki ga suna karatu. To duk in suna da sana'o'i ko da aikin yi, to za ki ga duk irin wannan abubuwan ba zai ringa faruwa ba.
Da ba su da lokacin.
Tunda ba su da lokacin da za su tsaya su ringa wannan abu. Eh, amma wannan shi ne cause abin da ya ringa ya ja mana. Tunda da ni a yanda na sani kawai ga yanayin aiki na kamfani. Mu 'yan cikin gari za ki ga ban ma cika damuwa da shi. Amma yanzu ta kai ta kawo ko aikin kamfani sai ka ba da kuɗi ma za a ɗauke ka. Ga kamfaninnikan duk kin ga muna da su a Sharaɗa, wasu ma sun rurrufe saboda matsalar rashin wuta. Kin gani? Wanda duk da a ce da wuta, kamfaninnika za su tashi, za a samu ci gaba da abubuwa da yawa. Duk waɗannan yaran za a ɗauke su aiki. Kuma yanayin aikin kamfani yana da bambanci da aikin gwamnati. Saboda in ka tafi tun safe sai yamma za ka dawo. To kin ga in yara suna yin aikin kamfani, to ina ma suke da lokacin da za su zo su yi wannan abu? In yamma ta yi ka dawo ka gaji. Gaskiya dai ina ganin shawarce ina kira da gwamnati dama abubuwan nan kamar rashin wuta zai kawo mana ƙarshen wannan abu.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe ga shi kamar jajiberin sallah kenan babba. Menene kiranka ga su kansu mahaya dawakai da kuma al'ummar gari wajen ganin an haɗa kai, an gudu tare, an tsira tare wajen ganin an samar da ingantaccen tsaro ta yadda mutanen gari za su fito su yi kallon hawa da kuma bukukuwan sallah cikin ƙoshin lafiya ba tare da fargaba ba?
Eh, gaskiya ina fata ga mutanen gari suna ba da haɗin kai sosai. Ko idan kin ga 'yan kwamiti na unguwanni sakamakon abubuwan da yake faruwa, sukan fito kowanne su tsare bakin unguwarsu. Sakamakon duk wani wanda zai wuce suna lura da shi, suna duba yanayin ya yake. Kin gane? To wannan babban haɗin kai ne suke ba mu. Kuma 100% gaskiya suna ba da haɗin kai sosai.
To menene fatan alherinka ko kuma saƙonka ga shi kansa mai martaba?
Ina fata da mai martaba Allah ya ƙara mai lafiya. Allah ya kare shi daga duk wani abun ƙi. Allah ya masa maganin maƙiyansa. Allah ya ɗora shi a kansu. Allah ya ɗora shi kuma Allah ya ƙara mai babban ɗaki lafiya.